Kan wasu 'yan dambe da suka yi dambe da Shago. Mun yi ku wannan hirar ne a garin Marnona tare da Sarkin Fawa Bunta. To mutane da dama sun turo ƙorafi cewa ya kamata a zo wurin Baba ya ƙara yi musu fashin baki akan wannan dambe-dambe da an kai, kasancewar an yi waɗancan maganganu dunkule. Baba, ya gida, ya haƙuri, ya wannan lokaci?
Gode ma Allah, alhamdulillah.
To, abu na gaba, masoyan Baba na cikin duk duniya, ku sani cewa Baba Allah da ya sa akwai sauran rai gaba. Saboda Baba shekaran jiya ƙoƙarin shi na zuwa Kano, Allah ya jarrabe shi sun yi haɗarin mota. To amma cikin iyawa Allah kuma Allah ya kawo abin da sauƙi dai, ga Baba dai har yanzu dai yana ɗan jinya. To saboda haka kamar dai yadda an ka saba, masu kira da masu yin hidindimu, to ƙofar mu har yanzu buɗe take. Baba, mun tattauna da Sarkin Fawa Bunta na Marnona. To abin da ya faru, ya yi magana akan wani shahararren ɗan dambe wanda mutane suka son a yi musu fayyace musu dangane da shi kafin a yi magana akan dambe su da Shago. Shi ya uban aiki na Dimbiso.
Na Dimbiso ba.
Awo, Baba, ka san uban aiki?
Uban aiki na Dimbiso, kakan yar dambiro ba.
Kakan yar dambiro ne. Ta. Aiki ya kawo ga masu yi ne. Na'am.
Tana nan ko gare ina ganin inda ba ta rasu don zaman kaka yake gare ta.
Na'am. Shi uban aiki.
Eh, uban aiki ba.
Me yasa aka ce mai uban aiki?
Wato abin da mun harin zama ne uban aiki kamar fadama inda aka shinkawa da inda suka saran albasa. Da ganin kaftu ne daban shi ke da na kowa.
Ta.
Kuma ma'aikaci na cikakke kuma gashi mai ƙarfi. Kuma shina dambe gaskiya.
Mai ƙarfi na. Ta.
Ma'aikaci na cikakke kuma shina
Dimbiso ƙarƙashin Gwaranyo ce, Giyawa ce ko ina ce? Dimbiso Giyawa ce ko?
Giyawa ce. Ina ganin
Ka san kwanakin baya Adamu Soja ya yi tsayi na ya ce babu wai wani ɗan dambe da Shago ya kasa yankin Giyawa. To yau an ce har cikin garin Dimbiso an ka isko uban aiki.
Uban aiki ko.
Baba, ya me kai ku Dimbiso?
Abin da ko an muharin zuwa mu Dimbiso, mun zo za muna yi Faransi.
Na'am.
Sai an ka ce abin nan sai mu bi ta Rahin Duma.
Na'am.
Daga ta Rahin Duma sai aka ce a to ai yammaci.
A yi yammaci. Ta.
Sai aka yi yammaci. Wauru.
Nan Wauru.
Wauru. An ka yi yammaci dai an ka tashi ran nan yammacin da an ka yi yara na yawa.
Ta.
Ba don gaskiya ba. Sai an ka tashi washe gari sai an ka ce a isa gada.
Ta.
Kaga da gare in aka kare ba mu koma tasowa sai mun kwancin da safe sannan mu fito mu ɗau hanya. Don sai mun dawo.
Sai an dawo.
Mu ɗau hanyar mu ta ganin mu kuma.
Ta.
To can gada na an ka farma Dimbiso. Ya hito ya gama kirarin da suka yi Shago an ka tasai.
An ka tadda uban aiki na Dimbiso.
Uban aiki na Dimbiso an ka Dimbisai ko wurin nan. Don ya ci ƙasa don gurfane ya kai.
Gurfane uban aiki na Dimbiso.
Ma gudata wallahi taɓare da sun kai sun ka haddi. Wallahi da suke sai gurfane.
Ta. Kenan Adamu Soja dai ya san cewa fa an kashi uban aiki na Dimbiso.
An kashi wallahi. Jazamun taɓarya sun kai. In akwai sauran wani mai shekara 50 ko 60 gada wallahi ya san da damben nan.
Ta.
Bakin kasuwa.
Ta. An maimaita damben nan?
A'a, ni wanda an kai da ni ba komai mai wani ba.
To an ce sun yi dambe nan police station.
Na police station.
Baka nan?
A ina nan.
Ta.
Wanda ne ce ma daga wannan ba a yi da komai wani Ba ga na police station ai an ka sai.
Ba a yi shi can wancan yanki ba. Ta.
Na police station ai shi an mugun kashi don da sai da an ka riƙe shi an ka zuba mai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fansa ta ta yi can.
Eh.
Sai ya zan fansa ba ta fansa to ba garin su.
To nan an ka fara kashe shi kenan.
Eh, nan cikin yan murna police station nan hilin nan yan doka ka ƙwallo don lokacin yan doka gare mu.
Yan doka akwai.
Yan doka akwai.
Waɗanda kace da dawaki aka sa a zagaye wuri.
Da dawaki aka kewaye wuri. Yan doka gare mu sun masu gajeren wando.
Na'am. Gaskiya ne. Baba, maganganu tunda ana magana wannan yanki ne. Mu yi magana hankaka. Akwai Mai da ɗan wani naki.
Mai da ɗan wani naki.
Me haɗa hankaka, shin dalilin ƴar ƙalau yasa an kai dambe da hankaka da Shago ko kuma dalilin mene? Don dai na ji ɗan ana tuna mai arashi yana cewa mijinta don faɗa ya aure ta amma ba shi bai da yaƙin hannu kuma bai da yajin hannu.
Ita ƴar ƙalau ya gane mata hankaka.
Na'am.
Shi ko hankaka mai dambe na.
Ta.
Asali kan shi na zarumi.
Ka san cikin fage akwai zarumi tun tashi ga kurciya.
Na'am.
Yarinya sai ta ce budurwa ta har Allah shi sa a yi abin irin wannan. Duk mun yi irin wannan abubuwan gaskiya ko.
Na'am.
To nan mun fara amaranta.
Ta.
Har ya zo ana ta mai kirari dai gida, ana ta mai kirari, ana kiɗi, ana cewa na yi ƙalau don haɗa ka abu. Sai tashi sai shirya ran nan ce dambe zai yi da Shago.
Ta.
Ya kama hanya ya tafi. Ya yi dambe kan nan don ya kashe mutane, ko mutum uku na kashe.
Ta.
Lallai ina ganin mutum uku na kashe don ko ɗan buɗu sun kara da shi.
Da shi da Hankaka.
Da Hankaka.
Na mi sunan garin ga? Ya cire.
Sun ka kara da Hankaka gaskiya bai kashe ɗan buɗu.
Bai kashe ɗan buɗu ba. Ta.
Ya raba su. Washe gari an dawo maraice, ai bayan la'asar hakan ga. Aka kai yammaci. Sai ya ɓata mana, sai ya ɓata gida. Don abin da aka so ga mace in yi an ka taho za a dambe, to ka a yi na manya.
Ka a yi na manya.
A bari 'yan yara matasa su yi
su fara yi su a ga abin da sun kai sannan manya su shigo. Tun da akwai wannan akwai al'ada ga wannan ga dambe kenan.
Ga dambe wannan abu sai ya tsaye. Wallahi shi shirin da ya tosa ya game da Shago shi ci.
Ta.
Sai ya gama kirarin da suka yi to in Shago na ya ce to sa zare. Aka sa zare an ka taso. Na riƙe Allah suna gama gaisuwar nan su uku taso farin wani Shago ya riƙe nan nashi. Ya yi rimtsaye wallahi sai ya dursu. Da rimtsatin sai ya dursu. To nan na.
Aka ce ya kalau mijinki don faɗa ki aure.
Amma Allah bai bashi abkin hannu.
Amma bai da yajin komi, bai da afkin komi.
Bai da afkin komi.
Subhanallah. Wato baba da kake ganin Shago, mi kai damben Wurno maimakon a yi shi Raɓa ko cikin Mai Kujera?
Wato abin da an masa babi Wurno da Raɓa da Mai Kujera. Wurno tasiri gare ta.
Ta.
Ba ƙaramin tasiri gare ta.
To dalilin sarauta ta wuce su tunda sarkin Sudan gare su na Wurno.
To ai ka san ita Wurno, hubbarin da aka gare ta ta riga ta Sokoto.
Tau.
Don mujaddadi da ya fito da can. Ai masarauta ya yi nan. Shehu Ɗan Fodiyo. Mutanen Sudan na naɗa nan. Waɗanda ya to da su sun ka rasu. Shi a muharin hubbarin Wurno. Mutanen Sudan. Shi sa duk wanda an ka ba Wurno sai an kira shi sarkin Sudan.
Sai a sa mai sarkin Sudan na Wurno.
Na Wurno. Don asalinta mutanen Sudan su sun ka zauna ciki, sun ka zauna wani waɗanda Shehu Ɗan Fodiyo ya ta.
Ta.
To kaga da Raɓar da ko ina
da Mai Kujera, to duk can an babbar sarauta gaskiya.
Don akwai kaburka can. Tun da kana ganin ko nan gare mu ga al'ada da nan har wani da Maiduguri da Gombe da ko ina. In sun ka to ziyara nan suna zuwa Wurno.
Suna zuwa Wurno tabbas ni a shaida.
Ana zuwa Wurno.
Na sha gani don lokacin da mun kai zagaye, lokacin da ina koyon aiki NTA, duk waɗannan wurare an je da ni.
Da Gwandu da irin nan duk sai
an je da ni Gwandu, an je da ni Surame, an je da ni Argungu kuma.
To Wurno ta riga su yin hubbari.
Duk Wurno ta riga su.
Yawo. Don nan an ka fara samun waɗanda na rasu manya, an ka fara kauda su.
Ta. Baba, bari mu duba, ai akwai tare da shi Hankaka, akwai Tankari Dogo, akwai Tankari Guntu.
Tankari Guntu.
Su kuma mi kai su wurin dambe da Shago, mi kai su?
To, Tankari Dogo kasuwa ta kai shi.
Ta.
Don Tankari Dogo suna zuwa wani sa'i sukan yi harkar har tukane da tuluna.
Na'am.
Tulunan gada aka ce a 'yan wurin da tukane.
Na'am.
Suna harkar su bayan suna harkar dabba, karama amma karamar dabba.
Na'am.
Amma in don ƙarfi, wallahi mai ƙarfi na.
Tankari Dogo mai ƙarfi ne, kuma dogo ne ko?
Wallahi dogo na. Don ya Shago tsawo.
Ta.
Wanda kasan ɗan duna haka shi. Don kaga ɗan duna ya Shago tsawo.
Ya yi shi tsawo.
Ɗan duna ya Shago tsawo. To nan na an ka kara.